Ce maka mutum ɗan ƙauye ne ko ba gidaje ne, dole ne sai ya nuna halinsa. Mu ne muna bayan Davido saboda ya fi mana rabi da kwatansu, kai ya fi mana dukkansu, saboda babu wani wanda na ga ya fito ya yi magana. Mun fi ƙaunar Davido akan ku marasa amfani, marasa galihu, wanda ba ku da wani amfani. Kuma insha Allah sai an taɓa a naku, a iyalanku za a taɓa, ko kuma a 'ya'yanku, ko kuma a jikokin, ko kuma a iyayenku.
Masu saurare, ku gyara zama domin kallon cikakken wannan bidiyon na jarumar Kannywood Mira Shu'aibu, inda ta yi tsokaci, ta yi bayani akan abin da ke faruwa tsakanin mawaƙin Hausa Rarara da kuma Davido, mawaƙin kudancin Najeriya, dude akan batun matsalar rashin tsaro. Inda jarumar Kannywood ɗin ta ce tana bayan Davido, kuma sannan ta yi wasu maganganu da yake fito da rashin ilimin Rarara da kuma rashin kishin arewacin Najeriya. Yaya za a yi ana cikin wannan matsalar ku ringa goyon bayan abin da ba daidai ba? Inda ta nuna Davido ya yi daidai, haka zalika kuma Sadiq Sani Sadiq. Dukkan abubuwan da suke wakana a yanzu, Mira ta nuna wato mamakinta da kuma irin abubuwan da Rararan ya yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, magana a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu sanya muku cikakken bidiyon Miran ku ji irin batutuwan da ta yi da kuma wato yadda ta yi addu'ar waɗanda suke goyon baya akan abubuwan da suke faruwa a yanzu ba sa iya fitowa su faɗa, har ma suke fitowa su faɗa abin da ba daidai ba. Allah ya sa irin wannan abu na 'yan bindiga ya shafi ahalinsu. Gashi dai ku saurara.
Da muka ji da wannan abubuwan da suka faru kwanan biyu. So, yana tashi na ga wani abu wanda ya bala'in bani mamaki. Mutum da yake ikirarin cewa shi ya kai, amma kuma da aka zo sai wanda ya fi shi ya dama shi ya shanye, sai ya posting ɗin shi. To, sai yake tunanin a shi fa lokacin ɗaukakarsa ta yi yanzu. Suna ta bidiyo, suna ta yawo da shi. Ni da aka ce maka mutum ɗan ƙauye ne ko ba gidaje ne, dole ne sai ya nuna halinsa. Ka gaya min, kana ikirarin cewa kai kai ne, kai ka kai, don wani ya yi posting ɗinka, ka za ka zo kana bidiyo, kana yaɗawa, kana jin daɗi. Amma ni ban sani ba, rubutun da ya yi maybe Hausa ne ba su iya karantawa ba, ko kuma dama can neman ɗaukaka suke ido rufe sai suka sami ta bagas, ko kuma ya oho. To, duk abin da zai kai ga wannan bawan Allah ya posting ɗinka ba ƙaramin ɗaukaka ce daga so maybe suna tunanin irin lokacin fashewar su yayi, lokacin ɗaukakar su ta yi, tunda ya posting ɗinsu. Amma idan da za ku karanta caption ɗin da ya rubuta akan cewa bari mun ga bari kai, kamar ya ce kai wawa ne, baka da ilimin da har zan tsaya mu yi magana ni da kai, sakarai kawai. To, ko ni dai da ba Bahaushiya ba, ina jin kamar wannan zagi ce, ko ba yabo na aka yi ba. To, ga dalilin da zai sa a sa hoto na a yi wannan magana, sannan kuma zo ina yaɗawa, ina murna, ina murna wai Davido ya posting ina. Ka ga, ku gaya min ta ina ya posting ina ya zage ni sai in ji daɗi. Daɗin me? Amma ban sani ba, ko dai yadda ba Turanci shi ma ba Hausa ne, ban gane ba. Fahimta ba. Maybe shi ba Turanci ba Hausan, kila duka biyu babu ko, amma ba haka ba ka wannan ayo Hausa ce wanda ya kamata a ce mutum ya gane. Mun muna bayan Davido saboda ya fi mana rabi da kwatansu, kai ya fi mana dukkansu, saboda babu wani wanda na ga ya fito ya yi magana, wani mawaƙi ko me, babu wanda na ga ya fito ya yi magana akan wannan abu, in banda Sadiq Sani Sadiq da kawai yake fitowa yake magana akan wannan abu.
Muna bayan Sadiq Sani Sadiq, za mu fito zanga-zanga. Sannan kuma mun fi ƙaunar Davido a kan ku marasa amfani, marasa galihu, wanda ba ku da wani amfani. Kuma insha Allah sai an taɓa a naku. A iyalanku za a taɓa, ko kuma a 'ya'yanku, ko kuma a jikokin, ko kuma a iyayenku. Ku ji abin da ake ci. Insha Allah, bijahi annabi. Idan kuna ganin ku kun fi ƙarfin kowa, to ba ku fi ƙarfin Allah ba. Kuma gurin shi muke kai karan ku. Kuma wallahi, wallahi, wallahi kukan mu ba zai taɓa faɗi kai, wallahi wallahi hawaye mu ba zai taɓa faɗuwa a banza ba.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, jaruma Mira Sha'ibu kenan, jarumar Kannywood, inda ta fito ta tsokaci, ta yi magana akan wannan abu da ke faruwa bayan rigima da take aukuwa tsakanin wato Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido, akan batun cewa Rarara ya kafa kyamara ya fito ya faffaɗawa wato Davido maganganu marasa daɗi, inda yake nuna cewar wato tamkar ya fito ya tona asirin wato mahaifiyarsa ne, wato wai Najeriya mahaifiyarsa ce, kamar ya kwance mata zani a kasuwa ne. Wannan abu ne da yake babu daɗin batu a kai. Davido ya fito ya yi maganganu ne saboda halin da ake ciki na rashin tsaro a Najeriya da kuma abubuwan da 'yan bindiga ke aiwatarwa. Gwamnati har yanzu bata kawo ƙarshen abun ba, inda wannan magana da ya je a ƙasar waje Rarara ya fito yake caccakarsa. Mutane da yawa a cikin wannan al'amari sun goyi bayan Davido saboda cewar ya fito ya yi magana, shi kuma ya fito yana kare gwamnati, yana kare irin ta'addancin da ake yi, ba zai iya fitowa ya faɗa ba saboda aljihunsa. Wannan al'amari ne da ake kallonsa da cewa Rarara abubuwa nasa sun fito a bayyane, an gane waye shi. A zahirin gaskiya dai, abubuwan da ke faruwa a Najeriya, manya da kuma celebrities waɗanda suke an san su a duniya, kuma in sun faɗa saƙo zai ishe zuwa ga kunnen manya. Ya kamata a ce su fito su nuna wato kulawarsu da kuma nuna kishinsu ga wannan arewaci na Najeriya. Muna magana ne akan 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke manya, celebrities ko dai duk waɗanda aka sani, su fito su nuna wato rashin jin daɗinsu akan abin da ke faruwa kan rashin wannan tsaro. Amma ba wai mutum ya zo saboda kishin aljihunsa, saboda abin da zai samu ba, ya ƙi fitowa ya faɗi gaskiya. Wannan abu ne da yake abin takaici. Kuma fa mu sani da abin da mutum ya samu a nan duniya, to fa a nan zai bashi. Sannan haka zalika, irin wannan matsaloli fa abubuwa ne da za su iya shafar rayuwar 'ya'yan mutum ko ahalinsa ko danginsa. Idan kai kana ganin cewar ka tsallake, to fa akwai lokacin da zai zo kai kanka ba za ka iya kare kanka ba. Matsalar tsaro babban matsala ce da bai kamata a shigar da ita cikin siyasa ba. A yanzu abin da shi Rarara yake faɗa, Davido saboda zaɓe da kamfen na ƙanin mahaifinsa wato yasa ya fito yake wannan magana. Kuma kaga dai duk wasu maganganu da za a yi, in dai magana ce ta gaskiya, to babu fa wani abu da za a yi mata fassara ya kau da gaskiyar a kai. Idan ka fito kai magana ta gaskiya, sai an kawo abu na suka da za a soke ka da shi, wanda za a damula wannan gaskiya da ka faɗa. Ita gaskiya ko a bakin maƙiyi ce gaskiya ce, ba ta canza sunanta. Ƙarya kuma ƙarya ce, ba za ta taɓa hawa tubalin gaskiya ta zauna ba, sai ta zame. A yanzu dai al'ummar duniya gaba ɗaya da Davido ya fito wannan magana sun san da matsalar tsaron Najeriya. Ballantana ma tun kafin ya magana an san da ita. 'Yan Najeriya duka babu wanda yake goyon bayan Rarara. Hasali ma sai dai baƙaƙen maganganu da ake gare shi saboda irin wannan furci da yi. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Shin me za ku ce kan wannan kalamai na jarumar Kannywood ɗin Mira, yayin da ta fito ƙarar ta nuna rashin goyon bayanta ga Rarara, wadda tabbas ba ƙaramin jajircewa ta ba wannan fitowa da ta?